Sake saduwa da ku a wannan filin namu na waƙa da sauti. To, a mako da ya gabata mun ɗau ira firyan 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 firyan, muka ce to abokin gabanmu lokaci ya zo ya ce a'a, shi dai zai ya raba mu da firan nan.
Tabbas.
Muka ce to ba damuwa, tun da kai lokaci kana da ƙarfi a wannan, to muna da daman wani lokacin gaba. Shi ne muka sake jira lokaci lokaci ya zagayo yau, muka ce Dr. Pio ba likitan asibiti ba ne, ba likitan makaranta ba ne, likitan waƙa, likitan sauti, likitan beti, likitan
Na sauti. Tabbas. Abubuwa da yawa da yawa, amma kan mu cinye lokaci tunda lokaci ma fa yana nan yanzu yana hararka.
Shi iya ce a rana yake.
Hararka yake yau ma is back ya dawo.
Ya ce ci gaba da surutu, ba sai ya gama ba, neman tattare ku in ce to sai mako na gaba.
Tabbas.
Amma kar mu ja ku da surutu, ku saurare mu, shi bai bar ku ba, ni ban bar ku ba, kuma kuma kar ku bar mu a cikin shiri Waƙa da Sauti.
Muna nan tare.
Ku saurare mu. Barkanmu da dawowa. To Dr. Pio, a mako da ya gabata mun ɗau fira saura kiris ka ba mu manufan kalma waƙa a wajena, a gare ka.
A wajena, a ganina. Yes, a ganina.
Ba na zuciyan wayansu mutane ba, a'a, na zuciyanka kai a matsayinka Dr.
Ya ni zuciyata ba.
Pio ga abin da waƙa yake.
Tabbas. To, Ka san an ka duba Hausa ma aka ce iya gani na.
Bari mu ɗora da shi.
Ko? Iya gani na abin da yake nufi iya abin da na gani da iya abin da na ji. So iya gani na waƙa mafita ce. Saboda an ka na san so kake in baka wani a maimakon bayani, amma dai shi kansa mafitan, abin da nake nufi da mafita yanzu, waƙa hanya ce da fitar da jahili daga cikin jahilci. Ka fahimci ma'anata? So waƙa hanya ce na nishaɗantar da mutum, cire mutum daga cikin baƙin ciki. Mutum yana cikin baƙin ciki, waƙa ta fitar da shi daga cikin baƙin ciki. Kaga kuwa
Mafita kenan.
Mafita ce. Waƙa hanya ce ko na ilmantar da mutum. Muna da waƙoƙin addinai kala kala. Za ka ko a addinin Musulunci ana waƙe addinin da shi kansa Allahn da manzansa Sallallahu Alaihi Wasallam ta hanyar waƙa. Gashi Christians ma suna gospel saboda ko su bayyana wa mutane shi kansa addinin nasu menene. To a cikin waƙoƙinsu zaka ta jin saƙonni daban daban. Wata waƙa sai a ɗauka a yi ta akan Moses, wata a yi ta akan Jesus, wata a yi ta akan gasu nan different different labarurruka. Zaka ga mutum ya ɗauka ya yi waƙa, ko wani ya ɗauki wani abin da ke damunsa ya bayyana wannan abin a cikin gospel, ko wani ya ɗauki addu'arsa, amma wani yana da wata addu'ar ita irin tasa, ka gani sai a taru da a yi addu'a tare. Ka fahimci ma'anata? Mutum zai tashi ya ce muna buƙatar zaman lafiya, waƙa zaman lafiya. Wani ma zai ce amin, wani ma ya ji waƙa ya ce amin, wani ma ya ji waƙa ya ce amin.
Amin.
Ka fahimci ma'anata? So gani ta ƙara zama mafita a nan wajen. Bayan haka kuma mafita ce ga mutum da akwai magana da an ka batta a zuciyarka za ta iya kusan haukatar da kai.
No.
Damuwa duk shi ne ya yi wa mutanenmu yawa yanzu. Hawan jini, ciwon kaza, ciwon kaza, ciwon kaza. Amman dai a maimakon ka bar abin duniya ya dame ka, rubuta waƙa ka bayyana abin da ke damunka.
To a misali yanzu ni ba mawaki ba ne, kuma abu ya damuna.
Mawaƙi ba.
To da ya zan iya fitar da shi tun da ni ba waƙa nake yi ba?
Eh, to a yadda ba za ka fitar da shi yanzu, na tabbatar ko an na shiga collection ɗinka na waƙoƙi, da akwai waƙa da an ranka ya ɓaci aka kunna ta kana jin daɗi. Hankalinka yana kwanciya.
Ok, ba sai kai ka faɗa ba.
Ai ba dole kai sai ka rera waƙar ba, zai iya yiwuwa kai sauraro ma kawai kai ne naka.
Yauwa. Naka. Na'am.
Wani shi kuma ya saki abin da ke zuciyarsa ko ya yi waƙa. Wani zubin ka ga mawaƙi ko yana kamar ihu. Mawaƙiya tana rera waƙa ta rufe idonta. Ba wani abun ba ne ba ko Allah ne kaɗai ya san ko tsakaninsu da wannan waƙar. Allah ne kaɗai ya san ko halin da ta shiga Allah ya bata ikon da basira ma ta rubuta wannan waƙar.
To
Shi na ga wani mawaƙin yana waƙa shauƙi na ɗauke shi kawai sai ga hawaye.
hawaye.
Mawaƙa diya on stage. Suna kan stage suna waƙa kawai sai hawaye. Za ga
So tari ma zan ji wasu waƙoƙi kafin ankara nema na zubo da hawaye.
saboda ko wani zubin yanzu da akwai wani irin yanayi na rayuwa da aka shiga da match. A lokacin da kuma ke cikin wannan halin da akwai wata waƙa da ake yayi. Shekara 20 ta wuce. Allah ya fitar da kai daga cikin wannan halin. Shi kuma ɗan adam da akwai shi da mantuwa.
Mm.
Allah ya halicce mu haka.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Muna da mantuwa. Sau mantuwa sai ta sa ka manta da wannan wahalar. Amma duk ranar da aka saka wannan waƙar da aka yi yayi a wannan lokacin da kake cin kwakwa, kawai za ka ji ka tuno da wannan wahalar.
Mm.
Sai ka duba yanayinka yanzu sai ka ji daɗi. Ni kuma na yadda ko farin ciki ko shine ko best remedy for any disease. Kowane cuta ce ko sawa mai cutar farin ciki shine magani na farko kafin ma wani maganin ya aiki.
Shi ne mafita kenan. No.
Saboda akwai wanda an zuciyarsa ba ta bugu daidai. Jikinsa, jininsa ya yi zafi da yawa, tunaninsa ya yi yawa. To ka san wani zai ita kanta tunani ana buƙatar ta garin warkar da mutum.
Mhm, mhm.
Da akwai mutanen da aka ga yanzu, da akwai mutanen a Turai nake maka magana da irin wani abubuwan. Za ka shiga asibiti, kana shiga asibiti ka dinga jin kiɗa. Irin opera music da kiɗa mai daɗi, mai kwantar da zuciya. Ka fahimci ma'anata?
No. No.
So za ka ga ko shi an aka ce maka music abu ne wanda ko ni a ganina mutum ɗaya bai isa ya faɗi meye music ba.
Meye music?
Saboda ko sai ka gama cewa ga abin da wannan shine music, wani bawan Allah kawai sai ya ɓullo kuma sai ya haifar da wani abu sabo a cikin music.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
So mu ma yanzu ko in ce ni ma da kuma mutane na gaba ki ɗaya wanda muke tare da su, burin mu, mu ma mu zo mu bar tarihi a cikin music ɗin nan.
Ku ajiye gudunmawa.
Gudunmuwan mu. Saboda an kace za ka ɗauko music, ba wanda ya isa ya ce sanda aka fara music.
Mm.
Babu. Zai iya yiwuwa shekara 10,000 ne wani mai kiwon shanu ya zo ya ɗauki wata 'yar sanda, ya ɗan samu wani wajen ya fara ƙin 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 ƙin, ya fara yi, ya fara yi. Da ba a, babu ma, da waƙa ita ba a ma yin ta da kiɗa. A baya ne aka ƙirƙiro. Da me ake cewa poetry, waƙe. Za ga manyan sarakuna ake zuwa ana yi wa waƙa.
Mm.
Tun lokacin Pharaohs, Egyptian, saboda ni da akwai wani abin da na yarda da shi, duk abin da za ka yi, ka san me kake yi, ka yi searching. So tun lokacin Pharaohs, wato Larabawan Egypt, tun wannan lokacin ake da waƙa. A hankali aka fara ƙirƙiro su sarewa, abin busawa.
Mm.
Kafin kuma a zo ganguna wannan Afirka. Allah ne kaɗai ya san sanda aka ƙirƙiro ganguna, waye ya fara ɗauko fata ya ɗame ta ya fara buga ta.
Waye ya ɗame ta yi
So ka gani ko shi waƙa ita ta taimakawa kuma ko bayi na America, slaves, bayan da aka dinga ɗauka daga America, aka dinga tafiya da su America. An suna aiki a cikin gonakin rake, waƙa suke yi.
daga Afirka kenan.
To a nan aka fara haifar da waƙoƙi irin su reggae. Mutum ɗaya zai dinga waƙa ana mishi amshi. Mutum ɗaya zai dinga waƙa ana mishi amshi. Suna wannan waƙan nan, wannan waƙa ita take ƙara musu ƙarfin gwiwa.
Ƙarfin aiki.
Sun yi ne a cikin rana suna noma, yunwa ta dame su. Amma wannan waƙar za ka ga sojoji an suka fito. Oh, jabe, hey. Su ma waƙa suke don saboda su ƙara wa kansu su kansu tsoro ya fita.
Oh, kwarjini.
Ai waƙan nan da ake yi ko mutuwa ce ko a je a doshe ta. Wannan waƙa ta ƙara maka ƙarfin gwiwa. Me ya kawo ni soja? Na zo ne in taimaki ƙasata, na zo ne in kare mutane. Ba haka ba ne, ba haka ne, why, why?
To masu kallon mu kuma za su zo su sani wane irin waƙa kake yi.
Eh, ni shine na ce maka ko ni burina in zo da wani abu sabo. Ni ma in ce Dr. Pio ya zo ya ƙirƙiro wani abin. So ni yanzu ina yin hip hop ko in ce rap music, tunda hip hop ba yinsa ake ba, aikata shi ake yi.
Aikata shi ake.
Eh, aikata shi ake, yanayi ne na rayuwa hip hop. Mu yanzu matasa a nan Kano da akwai matsalolin da mu muke, me zan ce, muke ciki yanzu, matsalolin da muke fama da su.
Mm.
Amma dai har yanzu ko bana jin matasa su mawaƙan ko da mai rerawa ne Ko mai rapping ko suna maganar yanzu dan wai, for example, mutane sun zo mun taro wai mun yi waƙa kamar example na zaman lafiya.
Mm.
Ka fahimci ma'anata? Kowa ma zai iya irin wannan waƙar. Amma dai fa da akwai abin da ko kai kake experiencing, kake gani a rayuwarka wanda kai kaɗai ne. To an baka fito ka faɗa ba, wato shine ake cewa ko learning from each other's mistakes. Kuskure za ka yi, ka waƙe kuskuren.
Mm.
Shekara 10 kafin ma in zo matsayin nan ko na yi ji wannan kuskuren naka ko, to me ka yi min? Ba ka taimaka min ba? Ba ka san min mafita ba?
Na'am. Mm.
So ka gani duk ta inda muka je za mu dawo kan wannan kalmar ko ta wato mafita. Kuma za ka iya tunowa da satin da ya wuce na ce duk wani abu na alheri za ka iya mai da shi, za ka iya amfani da shi ka yi tsiya da shi. Duk wani abu kuma na tsiya za ka iya amfani da shi ka yi amfanin alheri da shi.
Ƙwarai kuwa. Za ka iya mai da shi ka.
To shi isa wato waƙa ya kamata ba wai kawai mu dinga waƙoƙi na zaman lafiya ba ko kai ka faɗi irin rashin zaman lafiyan da kai kake ciki, shi mutane suke so su ji. Ni in faɗi mutane ko matsala ta, to ka fahimci ma'anata, yanzu kafin ka samu mawaƙin da zai buɗe baki ko ya faɗi laifinsa akan waƙa za ka wahala.
Mm. A ji matsalan ka, wannan a ji matsalan wane. Yanzu masu kalma su sani kafin lokaci ya mana aka.
Halinsa.
Kana a ɓangaren waƙa, waƙa ta ma alheri, ana samun ci gaba ko ana samun
To ka san ya zan baka wannan amsan?
ƙalubale? Kafin ka bayar, ban bar ku ba, bai bar ku ba a cikin shirin Waƙa da Sauti.
To.
Barkanmu da dawowa. To, amsanmu, waƙa ka ci ribanta ne ko kana cikin ci riba ko ba fara ci ba?
Mhm. To, ka san ba zan iya cewa ban ci riba ba.
Mm.
Amma ka san shi rai da buri yake, ɗan adam da buri yake.
Mm.
So zan iya cewa a iya ma matsayin da nake yanzu ma ko ni alhamdulillah buri na ya cika.
Na'am.
Amma dai Bahaushe kan ce kogi baya ƙin ƙare. An ka zo ka zuba shara yau, ka zo gobe ma karɓan sharan nan zai jibi ma haka shi buƙatar ƙari yake. To haka ma wato mu mawaƙa.
Mm.
Amma in ce haka ni kan kaina wato na kai matsayin da yanzu ina da mutane da yawa wanda za su haɗu da ni su faɗa min da baki. Ina shiri a rediyo za su bugo min su faɗa min. Ka fahimta? Da akwai wanda za su bugo min ma su zo su tattaki har inda nake su zo su same ni su ce min waƙoƙinka ina son su. Da akwai inda kake cewa kaza, kake cewa kaza, kake cewa kaza. Kuma mutane ne wanda suke ƙaunarka tsakaninsu da Allah ba don ka ba su wani abun ba.
Na'am.
Wannan abun da ka ba su wato shine wannan saƙon naka.
Mm.
Ka ba su dama su shiga zuciyarka. Ba wanda ya sai shiga zuciyar ɗan adam sai Allah. Amma shi mawaƙi ko zuciyarsa ba tashi bace ba shi kaɗai, zuciyarsa ce da na mutane.
Ƙwarai kuwa.
Muna shirin zuciyarmu da mutane.
Ƙwarai kuwa.
Abubuwan da suke damuna ina faɗan su a waƙa mutum ya ji, ya zo kuma ya ce min shi ma fa ko wallahi ko an taɓa kaza. In ce to ka san dan ni na faɗi kaza ni ma saboda kaza ne. Sai ce kai, sai ji wallahi na sai na ji na ƙara ƙaunarka. Sau ni zan iya cewa ko ni arziki ko Allah ya gama min arziki a waƙa saboda al'ummar da mutum, al'ummar da Allah ya bani.
Mm. Na'am.
Kwanan nan na yi wani video Ambition. Na faɗa on radio na ce masoya na su fito, na sa a WhatsApp, Twitter, Facebook, na dai inviting ɗin masoya su zo. Da a ranar ko ban yi hawayen ba dai amma dai kuma na yi kukan zuci kuma kuka na daɗi. Saboda duk kuɗinka, duk arzikinka, duk matsayinka wallahi baka isa ka sa ɗan adam ya so ka ba.
Ƙwarai kuwa.
Ka fahimci ma'anata? Wannan abun ko abu ne wanda ko ya fi komai wahala a rayuwar nan. Mutum ya so ka tsakani da Allah.
Na'am. Na'am.
Ba don yana son ka saboda kuɗinka ba, ba yana son ka saboda matsayinka ba, ba yana son ka saboda ko garkuwar da kake masa ba, ko abin da yake samu da kai ba. A'a, yana ƙaunar ka saboda ko duk sanda ya saka waƙar ka zai ji shauƙi, zai ji daɗi a zuciyarsa. Da akwai events ɗin da nake zuwa, show da muke zuwa wasa, wato wasa da muke zuwa in hau in yi waƙa. Ka san ba wai wanda suke ihu ne ko suke taɓa ni a nan ba, wanda suke zama su tsit.
Mm.
Saboda na jima a ina yin wannan harkar, na san ko abin da ya fi komai wahala ko ka sa ɗan adam ya zauna tsit, Shiru yana kallon ka ya baka ko tunaninsa gabaki ɗaya abu ne mai wahala the match.
Gaskiya.
To ni yanzu na kai matsayin da ko an na buɗe baki mutane su nutsu. To wani abu yana samun daɗi. Na kai kuma matsayin da ko mahaifiyata ta buɗe baki ta ce ko "I'm proud of you." Ka fahimci ma'ana ta nuna tana farin ciki da ci gaban da na samu. Mutane suna bugo mata suna yabo na. To wannan abin ko tana jin daɗi kuma tana alfahari da shi. Mahaifina lokacin da nake rubuce-rubuce waƙoƙina, wani zubin zaka ga ya wuce irin wahala da kai kanka kake. Amma dai kuma shi kansa ya kai matsayin da yake cewa da kuma waƙa da ya zauna yake cewa ban taɓa zama na ji waƙoƙinka ba sai lokacin da zani Abuja. I'm in Lagos. Kawai sai na saka headphone a kunne na, na ce bara dai in ji waƙoƙin da ka tura mun. Ya ce ina jin waƙar, ina jin waƙar, yake cewa ko sai aka zo wata waƙa, Ci da Zuci, a daina ci da zuci. Nothing in this world ever comes for free, so I suggest ku yi tunani, ku yi tunani, ku yi tunani, a daina ci da zuci. Open your eyes and see, zauna ki yi tunani, ka yi tunani, ku yi tunani, mu yi tunani. Amma Popsy said ko, ka gane, just irin situation ɗinsa a wannan lokacin, ka gane, sai shi kansa ci da zuci yayi the week before, shi ne ya janwo ma tafiyar ma. So da ya zauna yana zaune yana ji, sai abin ya dinga bashi dariya. Wanda suke tafiya tare suka ce wai dariya me kake? Yake cewa ko wallahi kaga yaro na ne ya bayyana abin da ma nake ciki yanzu. Ka san ci da zuci ne fa ya janwo fa kaza da kaza ya faru ba. Suka ce eh wallahi, wallahi kaga ba da mai ci da zuci ba ko da ba za a wannan ba. To kaga da na ji wannan waƙar maybe sati 2 da suka wuce da mai ci zuci, ban yi ci da zuci ba, aka dinga dariya. So da akwai waƙoƙin da aka ji, for example, na soyayya ne. Ko ba wani abun ba ne ba. Yanzu da akwai waƙa, for example, da na rubuta wa matata. Ba don wani abun ba ko don saboda in nuna mata muhimmancinta. An na zauna yanzu ko a maganganu ba zan iya nuna mata wai a'a kaza da kaza. Amma da na zauna na samu wani kiɗa kawai sai na ji baitin ya zama bayan kin san bayan ke, bayan ke ba wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke babu wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke ba wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke babu wata.
Ba wata yanke.
Ka gane ai? To da ta riƙe ƙirjinta ko ta kalle ni ko, ka gane mana ta ai, no words, no words in this world ko babu kalmomin da za su iya sa ta ta ji yadda ta ji a wannan lokacin. Amma da na rera mata waƙar ko da ta riƙe ƙirjinta ko sai da ta jima tana kallo na, ta rasa ma me za ta ce.
Mu ƙara rera waƙa mu ji?
Bayan kin san bayan ke, bayan ke ba wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke babu wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke ba wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke babu wata, ke nake so, ke nake ƙauna, ke nake so, ke nake ƙauna.
Babu wata. Eh, ina ji shi za ka kawo kan mana dandali ka ɗora mana shi.
In ɗora maka shi?
Eh, amma an ce bayan ita babu wata.
To fa. Amma ka san wani abun?
Na'am.
Wannan waƙar da zan maka yanzu a dandali ba a ma buga waƙar ba.
Na'am. Na'am.
Yanzu za a buga maka ita a kan dandali.
Mun gode. To, lokaci ya ce yanzu shi ma ya nuna mana bayan shi ba wata.
Babu matsala. To fa.
Saboda shi lokacinsa ya yi, ku tattara naku ku yi gaba. To, ba da jima ba da daɗewa ba, insha Allah za mu kuma kira muku Dr. Fiya wannan dandalin mu kara fira saboda akwai maganganu da yawa da ya kamata mu tattauna, amma lokaci bai ba mu dama tattaunawa ba.
Tabbas.
Amma ba mu bar ku ba, shi ma bai bar ku ba. Ni sunana Mr. Dimage a cikin wannan shirin Waƙa da Sauti.
A nan, a nan.
Kuma kar ku ban mu. Ku zauna a bakin akwatin talabijin ku, balle ma ya ce muku zai kawo muku sabon wakan wanda ba taɓa rera ta ba, ba taɓa jin ta ko ina ba, ba taɓa jin komai ba, nan sabo chat daga leda.
Tabbas. Yau za a ɓare ta.
Ku saurare mu.
Yeah. This one's for a special lady. Very special woman.
I mean, there is no other lady like you. Gave my whole life to you. Yeah. You're too beautiful for me to leave alone. I want your number in my phone. Want you very near here, near me. Let me be the lyrics. You can be the beat. You can be the swing. I'll be the seat to your throne. You will never be alone, 'cause without you, I'm like a man without a home. Some have flown, but some have reaped, and some have wept. Yeah. It goes like this. Bayan kin san bayan ke, bayan ke ba wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke babu wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke ba wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke babu wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke ba wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke babu wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke ba wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke babu wata. Ina son, ina ƙaunar ki, ina so, ina ƙaunar ki, ina son, ina ƙaunar ki, ina son, ina ƙaunar ki. Ina ƙaunar ki, ina so, ina ƙaunar ki, ina son, ina ƙaunar ki, ina son, ina ƙaunar. Bayan kin san bayan ke, bayan ke ba wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke babu wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke ba wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke babu wata. Yeah, you're too beautiful for me to leave alone. I want your number in my phone. I want you very near here, near me. Let me be the lyrics, you can be the beat, you can be the queen, I'll be the seat to your throne. You will never be alone, 'cause without you, I'm like a man without a home. Some wanna reap where they have not sown. I wanna reap and then be known. So far I have flown, so hard I have flown just to get hold of your attention. Just had to mention my intention to win, even if you hold an election. I wanna be part of your section. You could be my teacher only if you keep me in detention. Yanke bayan ke ba wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke babu wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke ba wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke babu wata. Ina so, ina ƙaunar ki, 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 ina so, ina ƙaunar ki. Bayan kin san bayan ke, bayan ke ba wata, bayan kin san bayan ke, bayan ke babu wata, bayan kin san bayan ke.
Dr. Pio, saurare.
Na'am.
Bayan ku ‘yan kallo, ba wani, ba wani, bayan ku ‘yan kallo,
Ba wani bayan kun san bayan ku, bayan ku ba wasu, bayan kun san bayan ku, bayan ku babu wasu, bayan kun san bayan ku, bayan ku ba wasu, bayan kun san bayan ku, bayan ku babu wasu, bayan kun san bayan ku, bayan ku ba wasu, bayan kun san bayan ku, bayan ku babu wasu, bayan kun san bayan ku, bayan ku ba wasu, bayan kun san bayan ku, bayan ku babu wasu, bayan kun san bayan ku, bayan ku ba wasu, bayan kun san bayan ku, bayan ku babu wasu, bayan kun san bayan ku, bayan ku ba wasu, bayan kun san bayan ku babu wasu.
ba wani, wani.
Muna so, muna ƙaunar ku, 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 muna so, muna ƙaunar su. Kai kana so, kana ƙaunar su, ni ina so, ina ƙaunar su, shi yana so, yana ƙaunar su. Yeah.
Mun gode.
To fa.
Ai a wannan dandalin na ango wani wannan wakan nasa, na ce kai, ba matansa kaɗai za mu ba wannan wakan ba, tunda kuma muna son ku, mu ma mun san kuna son mu, shi yasa kuka zauna a akwatin talabijin ku kuna kallon mu, kuna sauraron mu.
Ka sa ni gumi. Tabbas. To. Tabbas. Ai ka san yanzu me ya faru?
Na'am.
Eh, mun yi remix tun kafin a original.
Kafin a original aka shiga remix.
Aka shiga remix ba. To kaga kuma ga Vibes Nation nawa, su Eddie Cool da su Mighty, ai kawai cewa za a yi mazaje su fito a yi remix ɗinta.
Gaskiya za a yi remix ɗin wannan, saboda ku masu kallo wannan shirin Waƙa da Sauti ya kamata ya muku
To fa, gaskiya Waƙa da Sauti ya cika waƙa da sauti, gashi na haka kirkiro waƙa akan shirin Waƙa da Sauti. To fa.
Kuma saboda muna konan ku, ba ma so ku ban mu.
Tabbas.
Shi ma baya so ku ban mu.
Tabbas.
Shi ma bai ba ku ba.
Tabbas.
Ni babban ku ba. Duka mu babban ku ba a cikin wannan shirin Waƙa da Sauti.
Na so faɗa kanku kwance.
Ni mai gabatarwa Mr. Junaid.